أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu lasariya ta Asabar, daidai da 17 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam na shekara 1444, wanda yake daidai da 8 ga watan April shekara ta 2023, a wannan masallaci da ke Kabama. Wannan shine kaset na 266 a cikin jerin yankaratukan tafsirin Alƙur'ani da muke gabatarwa, wanda muka yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji, a inda muke cikin Suratul Baqara a ƙarƙashin aya ta 185, faɗin Allah maɗaukakin sarki: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, a inda muka biyo tiryan tiryan masail a ƙarƙashin littafin al-Imam al-Qurtubi Abu Abdullah, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, littafin al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an. Za a sake maimaita ayan nan, sai mu ci gaba da karanto masail waɗanda suke da alaƙa da kuma bayani akan hukunce-hukuncen azumi, insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadana shine watan da aka saukar da Alqur'ani a cikinsa, hudan linnasi, a matsayin shiriya ga mutane, wa bayyinatin min al-huda, da kuma bayanai na wannan shari'a da hujjojin shari'a, wal furqan, kuma shi Alqur'ani ya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, duk wanda yake da lafiya, mazaunin gida ne, kuma ya halarci wannan watan Ramadana din, to ya azumce shi. Wa man kana maridan, wanda ko ya kasance mara lafiya, aw ala safarin, ko kuma ya samu kanshi a halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, sai ya sha wannan azumin, to sai ya kididdiga kwanaki a wajen watan Ramadana daban ya biya. Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah madaukakin sarki yana nufin ku da sauƙi ne, wala yuridu bikum al-usra, Allah baya nufin ku da tsanani.
Walitukmilu iddata, sa'annan ku cika wannan ƙididdigaggun kwanakin watan. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum, sa'annan ku girmama Allah madaukakin sarki akan shiryar da ku da yayi. Wala'allakum tashkurun, tsammanin ku zama cikin masu gode wa Allah madaukakin sarki. Har yau dai jama'a, muna bayani akan hukunce-hukuncen azumi a ƙarƙashin wannan ayar mai albarka, wanda tafsirin Alƙur'ani jama'a haka ya gada, a fassara shi a bisa tafarki da manhaji na magabata. Wannan ƙadiyyar da ta faru a kwanan nan dalili ne kai tsaye akan cewa kada ka yi gaggawan fassara Alƙur'ani, kai marmaza ka sauke, ka karanta shi, ka fassara shi a bisa fahimtar magabata don ka fahimce shi kuma ka fahimci saƙon da littafin ke isarwa. Saboda kaico, akwai waɗanda suke tutiyar suna da makarantun hadda kusan 300 da wani abu, cewa sun haddatar da 'ya'yansu da jikokinsu da ɗalibansu Alƙur'ani, suke tutiya cewa su gidan Ƙur'ani ne, amma aya ɗaya aka fassara ta Alƙur'ani suka rikice wa duniya gaba ɗaya. Aya guda kawai aka fassara. Wannan ke nuni akan cewa duk tutiyar da suke, duk fassara Ƙur'ani da suke, su karan kansu ba fahimci Alƙur'ani ba tukuna. Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga bata. Malam ke cewa as-sadisa, mas'ala ta shida: ikhtalafu idza akhbara mukhbirun an ru'yati al-baladi. Malamai sun yi saɓani akan idan mutum mai ba da labari ya ce wani gari sun ga watan Ramadana, fala yakhlu an yaqruba aw yab'uda, wanda wannan garin zai iya zama ƙasa ce wacce take kusa da ƙasar, ko kuma ya kasance ta yi nesa da ƙasar. Fa in qaruba fal hukmu wahid. Yace idan ƙasashen kusa suke, to hukuncinsu na ganin wata ɗaya ne. Wa in ba'uda fali ahli kulli baladin ru'yatihi. Idan ko ƙasashen sun yi nisa da juna, to kowace ƙasa na cin gashin kanta ne wajen ganin wata. Muna fahimta jama'a? Wannan matsalar za ta fayyace mana matsaloli wanda ƙasarmu musamman ke fuskanta. Yau ɗin nan sai a ce an ga watan Ramadan a Saudiya, sai ƙasarmu sai a ce ba gani ba, sai ya kasance an samu tseratayya na kwana ɗaya. Muna fahimta? Da azuminmu da su, ko kuma ya kasance su za su yi azumi 30, mu kuma ƙasarmu za mu yi azumi 29. So idan muka samu kanmu a irin wannan yanayin cewa an ga wata a wata ƙasa, shin menene hukuncin mu a ƙasarmu? To shine malam yake cewa malamai sun yi saɓani idan aka ba da labari cewa an ga wata a wata ƙasa, to ƙasar nan zai iya ɗaukar imma ya kasance sun yi nisa ko kuma sun yi kusa. Ya ce idan ƙasashen nan kusa suke, to hukuncinsu ɗaya ne. In an ga wata a can ƙasar, to zai zama hukuncin ya shafi wancan ƙasan, ya lazumce su. Amma idan ya kasance ba a gani ba ko ƙasashen ba kusa suke ba, sai ke cewa falikulli ahli baladin ru'yati, kowace ƙasa za ta ci gashin kanta ne wajen ganin wata. Mala yake cewa ruwiya hadha an Ikrima wal Qasim wa Salim. Wannan an ruwaito daga Ikrima da Qasim da kuma Salim. Wa ruwiya an Ibn Abbas, kuma an ruwaito wannan fahimta daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Wa bihi qala Ishaqa, wannan fahimta ce ta Ishaqa ibn Rahuya. Wa ilaihi ashara al-Bukhari haythu bawwaba, cewa da wannan fahimtar ne Imam Bukhari ya ishara lokacin da ya kulla babu ya sa mishi li ahli kulli baladin ru'yatihi, cewa kowane gari na cin gashin kansu ne a wajen ganin wata. Wa qala akharuna, Wasu malamai suka ce idza thabata inda nas, idan har ya tabbata a wajen mutane, anna ahla baladin qad ra'awhu, cewa mutanen wasu gari ko wata ƙasa sun ga wata, fa alaihim qada'u ma afṭaru, to dole su rama kwanakin da suka sha. Hakaza qala Layth ibn Sa'ad. Da wannan fahimtar ne Layth dan Sa'ad al-Misri al-Basri ya tafi, wa Shafi'i da Imam Shafi'i. Qala Ibn al-Munzir, ya ce Ibn al-Munzir ya ce wala a'lamuhu illa qawl al-Muzani wal Kufi, cewa wannan ban san maganar ba face maganar Muzani da kuma al-Kufi. Za mu zo mu fayyace wannan mas'alar daki daki insha Allah, saboda akwai maganar da malamai suke yi, tabbas kowane gari, kowace ƙasa suna cin gashin kansu ne a wajen ganin wata. To amma hukuncin ganin wannan watan kuma fa abubuwa biyu ne, yana da kyau mu bambance. Abu na farko, ganin watan. Mun ji Najeriya ba lallai lokacin ganin watanta ya zama daidai da na Saudiya ba, saboda dole akwai saɓani yanayin yadda rana ke fitowa da yadda rana ke faɗi. Yanzu nan da muke magana, a wasu ƙasashen da muke magana dare ne yanzu. Akwai ƙasashen da muke magana yanzu su safiya suke. Akwai ƙasashen da tseraitayyanmu da su wajen awanni bai wuce awa 1 ko awanni 2 ba. To don haka dole ne ya kasance ganin watanmu ya sha bamban da nasu, kuma dole ne ya kasance fitowar rana ya sha bamban ne da nasu. Dole a samu wannan saɓani. To amma shin hukunci fa na abu da ya shafi ibadun mutane, musamman ibada da ake yi jama'i, ibada wadda ake gama garin ibada, domin idi ibada ce wacce take gama gari, ba ibadan mutum ɗaya ba ne. Muna fahimta jama'a? Azumi ibada ne wanda yake gama gari, ba ibadan mutum ɗaya ba ne. Aikin hajji da Arafa ibada ne gama gari, ba ibadan mutum ɗaya ba ne. To da wannan idan kun fahimci matsalar da kyau, za ku ji cewa hukuncin ɓullan wata ko ganin wata daban, hukuncin da aka rataya wa wannan ganin watan daban. Za mu zo mu tattauna insha Allah. Sai malam yake cewa qultu, Imam al-Qurtubi ya ce ni nace, ذكر الكي الطبري في كتاب أحكام القرآن له, cewa babban malami Alkiyar Tabari ya ambata a cikin littafin shi Ahkamul Qur'an yake cewa wa ajma ashabu Abi Hanifa ala annahu idha sama ahlu baladin 30 yawman lirru'ya wa ahlu baladin 29 yawman anna ala alladhi samu 29 yawman qada'u yawmin. Abu Hanifa yake cewa idan sama ahlu baladin 30 yawman, idan mutanen wata ƙasa ya tabbata a bisa ganin watansu suka yi kwanaki 30 ciyar suna azumi saboda ganin wata. Muna fahimta? Wa ahlu baladin 29 yawman, mutanen wasu ƙasa kuma sai suka yi kwanaki 29. Kenan wancan mutanen ƙasan sun ga wata suka ɗauki azumi, wannan mutanen ƙasan su kuma ba su ga wata ba sai ba su ɗauki azumi ba. Muna fahimta? To Abu Hanifa yake cewa waɗancan da suka ɗauki azumi sai kwanaki 30 suna azumi, waɗannan kuma da ba su ɗauki azumi a ranar farko ba sai rana ta biyu sai kwanaki nawa? 29. Sai ya ce anna ala alladhina samu 29 yawman qada'u yawmin, cewa waɗanda sai kwanaki 29 nan za su rama kwana nawa? Ɗaya. Wa ashabu Shafi'i la yarawna dhalik, su kuma ɗaliban Imamu Shafi'i sai ganin cewa ba za a rama ba. In kanat al-matali' fil buldan yajuzu an takhtalif, sai suka kafa hujja cewa domin lokacin fitowar wata a cikin ƙasashe zai iya caccanzawa ya sassaba, wannan babu musu a kai.
Wa hujjatu ashabi Abi Hanifa qawluhu ta'ala. Su waɗanda suke ɗaliban Abu Hanifa sai suka kafa hujja da faɗin Allah, wali tukmilul iddata, domin Allah ya ce ku cika ƙididdigan kwanakin wata. Wa thabata bi ru'yati ahli baladin anna al-iddata 30. Dan haka cikakken kwanakin watan ai ya tabbata da ganin watan waɗancan waɗanda suka ga wata tun farko suka yi kwana 30. Fa wajaba ala haula ikmaluha, dan haka suka ce ya wajaba akan waɗancan su cika kwanakin su. Wa mukhalifuhum yahtaju bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma waɗanda suka saba musu suka ce ba za su cika ba, shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yati wa afdiru li ru'yati, cewa ku yi azumi idan ku ga wata, kuma ajiye azumin idan ku game wata. Kun ga sai aka alakanta hukuncin da ganin wata. Muna fahimta? To za mu zo mu ji. A da fa jama'a, dalilin da yasa ake samun waɗannan bambance-bambancen ko saboda rashin ala ne na sadarwa, saboda rashin wayoyi ne, a satellite ne, abu kaza ne na sadarwa. Dan da a ce mutum ɗaya ko ɓangaren ƙasa ɗaya a duniya za su ji labarin cewa ƙasa kaza sun ga wata ta hanyar tabbatattun hujjoji, ta hanyar adili, wala za su ɗauka. Muna fahimta jama'a? Za su ɗauka. Kamar yadda ku duba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati, ba fa mutanen garin Madina kadai yake ishara ba, yana mutanen duniya ne kaf ishara, yana ba su umarni, ba mutanen garin Madina ne kadai ba. Dan haka da ya tabbata cewa mutum ɗaya a garin Madina lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Abdullahi dan Umar, ya ce wa manzon Allah ya ga wata, manzon Allah sai ya umarni cewa ne ai azumi. To yanzu kuna tunanin cewa da akwai kafafen sadarwa na zamani, wani a lokacin zai ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki azumi ya ɗauka saboda bai ga wata ba? Muna fahimta jama'a? To wannan fa ina kai ku zuwa ga wani ra'ayi ne wanda zan zo in karanta muku daga cikin Alfatawar Muhimma ta Ibn Baz. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati al-hadith. Wa dhalika yujibu bi i'tibari 'adati kulli qaumin fi baladihi. Wannan ra'ayin da nake karantowa suna cewa wannan ana lura ne da al'adar kowace ƙasa, yadda suke ganin wata, kwanakin da suke ganin wata. Wa haka Abu Umar al-ijma' ala annahu la tara ar-ru'ya fi ma ba'uda min al-buldan kal Andalus min Khurasan. Yake cewa Abu Umar ibn Abdul Barr kenan ya hakaito ijma'i akan cewa idan ƙasashe sun yi nisa da juna, kamar misali Andalus, Spain, a ga wata, muna fahimta, to bai lazimta akan waɗanda suke Khurasana a ce su amfani da ganin watan Andalus ba. Qala, yake cewa wali kulli baladin ru'yatin, ya ce kowace ƙasa, kowane gari na cin gashin kanshi wajen ganin wata ne. Illa ma kana kal Misr al kabir wa ma taqarabat aqtaruhu min buldan al muslimina. Yace sai dai wannan hukuncin, misali a ce ƙaramin gari ko gari na musulmi akwai kuma garuruwa kusa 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 da shi, ya ce to hukuncin nasu zai ɗauki hukunci ɗaya ne. Kamar misali yadda Najeriya take da Nijar, muna fahimta, yadda Najeriya take da Ghana, yadda Najeriya take da ni Chadi, waɗannan ƙasashen waɗanda suke kusa da Najeriya, to hukuncin ganin watansu zai zama ɗaya. Amma misali da a ce sun yi nisa, misali Najeriya, Amerika, kun ga nisan yayi nisa, to Ibnu Abdulbar yake cewa kowace ƙasa a nan za ta ci gashin kanta wajen ganin wata ne. Cewa Muslimun an Quraib anna Umm al-Fadl bint al-Harith ba'athatu ila Muawiya bisham qala. Muna fahimta, Quraib yake cewa Umm al-Fadl bint al-Harith ta tura shi da saƙo zuwa ga Muawiya a ƙasar Sham, wanda kun ga daga Madina kenan ta tura shi. Muna fahimta? Qala kita faqadimtu Sham, Yace sai na zo ƙasar Sham, fa qadaytu hajataha, sai na gama saƙon da ta bani na ajiye shi, ma'ana na idar da saƙon da ta bani. Wastuhilla alayya Ramadan wa ana bisham. Ina ƙasar Sham kawai sai aka ga watan Ramadana, aka fara Ramadana. Fara'aitu hilala lailatal jumu'a, sai na ga watan Ramadana a daren Juma'a. Thumma qadimtu al-Madina fi akhir ash-shahr. Yace a ƙarshen watan sai na dawo garin Madina. Fasa'alani Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, sai sahabi Abdullah dan Abbas ya tambaye ni, Allah ya ƙara masa yarda, yace yaya akai? Thumma zakara al-hilal fa qala, sai yake tambaya na cewa yaushe kun ga wata, mata ra'aytumul hilala? Fa qultu ra'aynahu lailatal jumu'a. Sai na cewa Abdullahi dan Abbas mun ga watan daren Juma'a. Fa qala anta ra'aytahu, cewa kai ka ganshi? Fa qultu na'am, ce ƙwarai da gaske na ganshi. Wa ra'ahu an-nas, ce banda ni ma mutane sun gani. Wa samu Muawiya. Muawiya lokacin shine gwamnan Sham. Sai ya ce shi Quraibi azumi, mutane ma suka yi azumi, Muawiya ma ya ɗauki azumi daren Juma'a kenan, ranar ne Alhamis da daddare. Faƙala, sai ke cewa lakin na ra'aynahu lailatas sabt. Sahabi Abdullahi dan Abbas yake cewa mu dai a nan Madina mun ga wata ne lailatas sabt, daren mi Asabar. Fala nazalu nasumu hatta nukmila ko hatta nukmila 30 aw narahu. Yace ba za mu shi ba muna azumi har sai mun cika kwanaki 30, ko kuma idan mun ga watan a kwana ta 29 mu aji. To anan Abdullahi dan Abbas yi hukunci da ganin watan ina mutanen Madina. Shi kuma Muawiya ya ga wata ina a Sham, kuma mutanen Sham suka ɗauki azumi. To yanzu kun ga a ce da a ce mutanen Madina sun samu labari a daren da aka ɗauki azumi a ƙasar Sham cewa ga wata an gani, to kuna tunanin cewa ba su ɗauki azumi ba? Za su ɗauka. Labarin bai iske musu ba sai ƙarshen wata, haka ne? Shi ne Abdullahi ɗan Abbas suke faɗin hukunci akan cewa mu dai a garin Madina idan mun ga wata ne ranar yaushe, daren Asabar, kuma ba za mu gushe muna azumi ba har sai mun ga watan nan a rana ta 29. In ba mu gani ba kuwa, to za mu cika ne kwanaki 30. Sai malam ke cewa faƙultu, sai Kurai ke cewa awala naktafi bi ru'yati Muawiya wa siyami. Kurai ke cewa sahabi Abdullahi dan Abbas, to ganin da Muawiya na watan da azumin da yi bai wadace mu ba? Fa qala la. Abdullahi dan Abbas ya ce haka za amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu. Qala ulama'una, rigiji gabji Imam al-Qurtubi ya ce malaman mu suka ce qawl ibn Abbas hakaza amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Magan da sahabi Abdullahi dan Abbas yayi, yace haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu. Muna fahimta? Kalimatu tasrihin bi raf'i dhalika ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa bi amrihi. Cewa wannan kalma ce kai tsaye wanda ke nuni akan cewa haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kuma haka ya bada umarni. Muna fahimta jama'a? Wannan fa wasu malamai suna da ra'ayin cewa kowace ƙasa za ta yi hukunci da abin da ta gani. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, maganan dai idan dai har ya tabbata ta hanyar ba da labari kuma ta hanyar amintaccen mutane, shaida ingantacciya, ƙasa kaza su gani, to babu dalili za ku ce ko ba ku gani ba. Saboda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke magana yana addressing dukkan duniya ne, ce sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati, wanda za mu zo mu ji maganar bijimin malami Ibn Baz, Allah ya gafarta mishi. Malam ya ce fa huwa hujjatun ala anna al-bilad idha taba'adat kataba'ud ash-Sham min al-Hijaz fal wajib ala ahli kulli baladin an ta'mala ala ru'yati biduni ru'yati ghairi. Yace wannan dalili ne akan cewa ƙasashen duniya idan sun yi nisa da juna, kamar nisan Hijaz Da Sham. Ya ce to wajibi ne kowace ƙasa ta yi aiki da ganin watanta. Yanzu misali a Najeriya da ba za mu ji labari ko ina an ga wata ba. Muna fahimta jama'a? To dole mu amfani da ganin watan magani. To amma in muka ji labari kuma fa, wannan shine maganar da malamai suke tattaunawa insha Allah. Wa in thabata dhalika inda al-imam al-a'zam ma lam yahmil an-nas ala dhalik, fa in hamala fala tajuzu mukhalifatuhu. To yake cewa idan ƙasashen sun sha bamban, sun yi nisa da juna, muna fahimta, sai ya kasance nisan nan da suka yi da juna, kowace ƙasa ta ga watanta, to dole ne kowace ƙasa ta yi amfani da ganin watanta. To sai ya ce amma wa in thabata zalika inda al-imam al-a'zam, idan jagora shugaba gaba ɗaya wanda ke da alhakin faɗi cewa an ga wata da wanda ke da alhakin cewa a ajiye azumi ko a ɗauka, idan har ya tafi akan cewa kowace ƙasa ta gana ta, shi zai amfani da ganin nashi ne na ƙasar shi, muna fahimta, to sai ku bi shi. Malam yahmilin nas ala zalika, matsawar bai ce to shi kuma zai amfani da ganin watan wancan ƙasar ba. To bari ku ji abin malam, fa in hamala fala tajuz mukhalifatu. Yace idan ku ya ce shi ya ji ya gani zai yi gani ne misali da ganin watan wata ƙasa daban, to bai halatta ku saba mishi ba. Allah ya sa ku fahimci magana. Magana ta farko shine idan ƙasashen duniya suka yi nisa da juna, to kowace ƙasa na cin gashin kanta. Haka idan har limamu ko amir ɗinku, muna fahimta, ko shugabanku na musulmi ko sarkin musulmi, wanda shi ne aka ɗaura wa alhaki na sanar da cewa an ga wata a ɗauki azumi da kuma cewa a ajiye azumi, to idan dai har ya ce zai yi amfani da ganin watan ƙasar shi ne, muna fahimta jama'a, to babu matsala ku yi amfani da ganin watan ƙasar ku. Amma idan ya ce to shi tun da har an faɗi cewa an ga wata a Saudiya kuma da na Saudiya zai yi aiki, ya ce bai halatta ku saba mashi ba. Kun ji maganar da malam ke faɗi da rubuta littafin na kusan shekara 1000 da wani abu yanzu. Ko ɗari kaza. Muna fahimta jama'a? To kun ga wannan duka zai sauwaƙe mana turka-turkar da mu muke samu a cikin ƙasarmu Najeriya yanzu. Imma mi aiki da ganin watan mu ko kuma mi aiki da ganin watan wata ƙasa. Wanda a wannan bayanin idan muka ce za mu aiki da ganin watan ƙasarmu, muna fahimta jama'a, mu saba ma ganin watan ƙasashen da suka yi nisa sosai da mu, to a wannan ra'ayin shi yafi. To amma da limamin ku ko al-imamul a'zam zai ce ni ban gamsu da ganin watan nan ba, tun da dai har ƙasa kaza ta ayyana cewa an ga wata kuma ƙasan ƙila shari'ar musulunci suke amfani da shi, ya ce to zan bi su ne, don haka duk mutane su bi ƙasa kaza wajen ganin watansu, shi kan ku saba mishi, bai halatta ku saba mishi ba. Wa qala ki at-Tabari qawluhu hakaza amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahtamilu an yakuna ta'awwala fihi qawla Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sumu li ru'yati wa afdiru li ru'yati. Alki at-Tabari yake cewa maganar da sahabi Abdullahi dan Abbas yayi, yake cewa hakaza amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yana nufin ya fassara faɗin annabi ne sumu li ru'yati wa afdiru li ru'yati, ma'ana ku yi azumi in kun ga wata, idan kuma kun ajiye ko ku ajiye azumi in kun ga wata. Wanda muka ce ganin watan nan yana tabbatuwa ne ta hanyar mutum ɗaya adili, in ya faɗi cewa an ga wata ya halatta a ɗauki azumi in an anshishe da shi. Haka zalika mace ƙwara ɗaya ya halatta ba da shaida cewa an ga wata in dai adila ce musulma. Wa qala Ibn al-Arabi, ya ce Ibn al-Arabi ya ce واختلف في تأويل قول ابن عباس هذا، فقيل رده لأنه خبر واحد، وقيل رده لأن الأقطار مختلفة في المطالع وهو الصحيح.
Wasu mutane suke cewa me yasa Abdullahi dan Abbas bai yi amfani da maganar Quraibu ba? Suka ce saboda mutum ɗaya ne ba da shaida. Wasu kuma suka ce saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma fahimtar sahabi Abdullahi dan Abbas cewa kowace ƙasa na cin gashin kanta wajen ganin wata. Li'anna Quraiban lam yashhad, domin Quraib ba shaida ya bayar ba, inda ma akhbar an hukmin thabata bi shahada, cewa yana ba da labarin wani hukunci ne da ya tabbata ta hanyar ba da shaida. Wala khilafa fil hukmi thabit, babu kuma saɓani akan cewa hukuncin da ya riga ya tabbata annahu yajzi fihi al-khabar wahid, cewa labarin mutum ɗaya akan abin da ya riga ya tabbata ya tabbata, ana karɓar shi. Wa nadhiruhu ma law thabata annahu ahalla laylatal jumu'a bi aghmatin, yake cewa abin da yake makamancin wannan, da misali za a ce an ga wata a daren Juma'a Aghmat, wanda Aghmat yana Barbar, muna fahimta, wanda yana yammacin duniya, a ce an ga wata. Wala yukshafu an Ishbiliya, wanda hukuncin ganin wata yake cewa bi Ahmatin wa ahalla bi Ishbiliya lailatul sabt, sai kasance a Ishbiliya, muna fahimta, an ga wata a daren Asabar. A Ahmad wanda yake Barbar a yammacin duniya an ga wata a daren Juma'a. To a Ishbiliya da yake Andalus, Spain, an ga wata a daren Asabar. Ya ce fa yakunu li ahli kulli baladin ru'yatin, a wannan hukuncin kowace ƙasa za ta ci mai gashin kanta ne wajen ganin wata. Li'anna Suhailan yukshafu an min Ahmad wa la yukshafu min Ishbiliya, wa hadha yadullu ala ikhtilaf al-matali, wannan ke nuni akan ci sassabanin lokacin da ake ganin wata, wallahu ta'ala alam. To bari ku ji tahqiqin babban malami Sheikh Abdullahi ibn Abdul Aziz bin Baz, Allah ya gafarta mishi. Ɗaya daga cikin mufti na duniya kaf, ba muftin ƙasan shi ba, ba ɗan malukun malaman anguwan shi ba, mufti ne na duniya jama'a, wanda duniya ta shaida da ilimin shi, kuma ba Allah makaho ne, Allah ya gafarta mishi. Makaho jama'a. Ga littafin Alfatawal Muhimma tashi, Allah madaukin sarki ya gafarta mishi. An wa malam tambaya tattare da wannan mas'alar, muna fahimta, mas'ala ta ganin wata a sansa mabambanta na duniya, a ce an ga watan yau a ƙasa kaza ko kuma an gan shi a ƙasa kaza, to menene hukuncin waɗanda suka gani a ƙasa kaza, me hukuncinsu? To Ibn Baz da ya tashi ba da ansa sai yake cewa aljawabu, ya ce ansa, ya ce aqulu wa billahi almusta'an. Wanda shi ma fa ansan nan da tambayar da aka yi mishi ko an mishi ne a 13 ga watan Dhulhijja a 1383. 1383, yanzu muna 14 nawa? 1444, haka ne? To an mishi a 1380 nawa? 83. Shekara nawa yau da yi wa Ibn Baz wannan tambaya? Don ku ji matsala ce wacce ta daɗe ana tattauna ta tsakanin malamai jama'a, daɗewa ana tattaunawa, wanda gashi tuntuni malam gashi ya haikato mana saɓani har cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga aikin Muawiya, ga aikin sahabi Abdullahi dan Abbas. Malam ya ce aqulu wa billahi almusta'an, ya ce an san da zan bayar ina mai faɗi ne, ina mai neman taimako a wajen wa? Allah. Yace alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hudahu. Ya gode wa Allah madaukin sarki wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati, yake cewa la raiba anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama amara ummatahu an tasuma li ru'yati hilal. Yace babu makawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama amara ummatahu, ya umarci al'umman shi an tasuma li ru'yatil hilal, si azumi idan sun ga wata, wa tuftir li ru'yati, sannan idan sun ga wata su ajiye azumi. Haka za ja'at al ahadith as-sahiha al-mustafidatu anhu sallallahu alaihi wasallam. Yace haka aka samu hadisai ingantattu waɗanda hadisan mustafidai ne suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa jaa anhu aidan annahu qala, Yace kuma ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sawmu yawmu tasumun wal fitru yawma tuftirun wal adha yawma tadhhun. Cewa manzon Allah ya ce as-sawm yawma tasumun, kun ga azumi ranar da dukkanin al'umma ke ɗaukan azumi ne. Wal fitru yawma tuftiruna, ranar ajiye azumi a sharuwa kuma shine ranar da duk al'umma ke ajiye azumi. Wal adha yawma tadhhun, ranar idi na yanka shine ranar da dukkanin kuke yanka. Kun ga wannan jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai raba hukuncin ga wata ƙasa ba, duniya yake fuskanta yake ajiye wa sako. Muna fahimta jama'a? Don haka shaidan ganin azumi mutum ɗaya adili ya wadaci, shaidan ganin wata na mutum ɗaya adili ya wadaci duk duniyar su ɗauki azumi jama'a. Mutum ɗaya adili, musulmi adili. Yake cewa fa'ida thabata ru'yatul hilal ru'yatan shar'iyya fi baladin ma. Yake cewa idan har ganin wata ya tabbata gani na shari'a ba fi baladin ma, a kowane ƙasa, Ibn Baz magana a kowace ƙasa Ibn Baz ya ce. To ya ake ganin wata? Kamar yadda muka faɗi, ana ganin wata ne da me? Mutum ɗaya adili ya gani, mutane su zo su ta duba wata, ya halatta. Shin ya halatta a yi amfani da na'urori wajen zuƙo watan daga sama a gani? Jumhurin malamai suka ce bai halatta ba. Muna fahimta jama'a, cewa na'urar ita ce za ta ganin maka wata bai halatta ba. Ru'ya ne ake yi da idanuwa, wanda idan har an sha makance muku sama saboda hadari ko na makamancin haka, Allah bai daura muku ba, sai ku ƙididdige kwanakin watan nawa, 30, sai ku ɗauki azumi daga baya. To amma akwai malaman da suka yi bayani suka ce ganin watan nan da ake da ala ɗin nan, muna fahimta jama'a, abubuwan zamani, to gani ba asali watan ake gani ba, a idan ka kafa na'urarka setin inda rana za ta faɗi, muna fahimta jama'a, to rana na faɗi za ta alamta maka, ta yi ƙararrawa, ta ce maka to ka dubi waje kaza, za ta yi directing ɗin inda za ka sa idan ka ne, misali minti 10 bayan faɗuwar rana inda za ka iya ganin wata. Kun ga ba da wannan na'urar ne kame kaga wata ba, a ta taimaka maka ne wajen seta maka wajen da za ka ga wata. To idan dai irin wannan na'urar ce, malamai suka ce ba matsala, za a yi amfani da ita. Amma idan ita za ka sa a ido, muna fahimta, ta hasko maka watan, wannan bai halatta ba. To malam yake cewa idza thabata ru'yatul hilali ru'yatan shar'iyya fi baladin ma, ya ce idan dai har ganin wata ya tabbata ta hanyar ganin shari'a, ya ce a kowace ƙasar duniya, wajaba ala baqiyatil biladil amalu biha, ya ce to ya wajaba a dukkanin sauran ƙasashen duniya kaf su aiki da ganin watan wannan ƙasar ko ina ne. Yanzu Najeriya idan muka wata ya halatta Saudiya ta yi amfani da ganin watan. Muna fahimta jama'a? Mala yake cewa li'annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam hina qala sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi lam yaqsud ahla al-madinati faqat. Yace domin lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce sumu li ru'yatihi, cewa ku yi azumi saboda ganin wata, wa aftiru li ru'yati, in kun ga wata ku ajiye azumi, ya ce lam yaqsud ahla al-madinati faqat. Manzon Allah ba wai na nufin mutanen Madina ba ne kadai. Kuma ta annabi duk duniya ne gaba ɗaya. Shi yasa idan yana addressing, kan ku tunanin cewa mutane yan gaban shi kadai ke addressing, a'a, annabi yana addressing mutanen duniya ne kaf, waɗanda suke lokacin da waɗanda za su zo bayan su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan haka da annabi ya ce sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati, kuma ya ce as-sawmu yawma tasumun wal fitru yawma tuftirun wal adha yawma tadhhun, wannan na nufin duk duniyar ne gaba ɗaya ba.
Ba wai mutanen garin Madina kaɗai ba, ba wai mutanen garin Makka kaɗai ba. Annabi yana Makka ne ko yana Madina, yana addressing mutanen Makka, yana addressing mutanen Barbar, yana addressing mutanen Spain, yana addressing mutanen ina Africa, yana addressing duk mutanen duniya gaba ɗaya ne. Kuma hanyar ganin watan ne shine in mutum ƙwara ɗaya adili ya gani, labari ya isa wa shugaba, shugaba ya ayyana cewa to wane na yadda da adalarsa, a ɗauki azumi, to ya wanda zumci ne mutanen duniya gaba ɗaya su ɗauka. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Malam yake cewa wa inna ma qasada umumal muslimina, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nufaci mu musulmi ne gaba ɗaya. Wa bina'an ala zalika, malam yake cewa idan muka gina akan wannan, fa idza thabatat ru'yatuhu fil Hijaz, idan kan wata ya tabbata an gani a Hijaz, Makka ko Madina, wajaba ala man balaghahumul khabar fi sa'ir al-aqtar an ya'tamidaha. Yace wajibi ne akan duk wanda labarin zai kai musu a duniya kaf. Muna fahimta? Simi su ɗauki azumi, su dogara akan wannan ganin wata. Kun ga wanda labari ya kai musu haka, dole ne su ɗauka. Shi yasa na ce muku lokacin Abdullahi ɗan Abbas da Kurai yake ce mishi ai su Muawiya sun ga wata ne daren Juma'a a Sham, labarin bai kai musu ba. Muna fahimta jama'a? Labarin bai kai ba. To shine Ibnu Baz yake cewa wajibi ne akan duk wanda ya ga wata ko labari ya kai musu su dogaro akan ganin, li'annaha dawlatun islamiyya, ya ce domin daula ce ta musulunci, muhakkama lishari'a, wacce take aiki da shari'ar musulunci. Yake cewa fa yu'malu bi ithbatiha amalan bi umumil ahadith wa itlaqiha. Dan haka dole ai aiki da ganin watan Saudiya. Muna fahimta jama'a? Saboda yadda hadisan suka zo gaba ɗaya suke ba da umarni. Wa hadha al-hukmu fi baqiyati ad-duwal allati tahkumu ash-shari'a. Yake cewa haka zalika wannan hukuncin ya shafi dukkanin ƙasashe wanda suke aiki da shari'ar musulunci. Da zarar sun ayyana, muna fahimta, cewa to an ga wata, to dole ne a aiki da me? Da ganin watan sa, itimadi akai. Wala yakhfa halu duwal yawm wa iraduha an tahkimi shari'a illa man sha Allah. Yace abin da ke faruwa, abubuwan da ke faruwa na daulolin ƙasashen duniya, yadda suke watsi da shari'a musulunci, abu ne wanda ba ɓoye. Ce Allah shi sarki. Muna fahimta? Ibnu Baz zai cewa idan har ya tabbata ganin wata aka sanar a ƙasa wacce take amfani da shari'a musulunci, to za a ɗauka. Ya ce wa nas'alullah an yahdiyahum litamassuki bi shari'a wa tahkimiha. Ya ce muna roƙon Allah madaukin sarki ya shiryar da su domin su yi riko da shari'a kuma su sa ta zama ita ce dokar su. Kun gani? To yanzu shi Najeriya ana amfani da shari'a ne? Democracy ake amfani da shi, haka ne? Wanda amma halin malaman mu jama'a da muka samu kanmu a ciki, wallahi al'azimi, tafarkin da wasu ke bi har ya fi ƙarfi akan tafarkin wasu ƙasashen da suke amfani da shari'a ma. Kuma musamman muna da shugaban da aka wakilta aka naɗa, shi ke da alhaki, sarkin musulmi, haka ne? A dokance, a constitution haka aka san shi, haka ne? A dokar da canza shi haka aka san shugaba sarkin musulmi. Ko da misali yana abubuwan da bai dace ba, a haka ne aka san shi, a haka za a ci gaba da maneji, a manejin ma da ake cewa, haka ne? Don haka ga abin da malam ya ce, amma al-matali' fala shakka fi ikhtilafiha fi nafsiha. Yace amma ai hudowan wata da fitowanta da tafiyarta da kaza, dole a samu saɓani dama ai. Wa amma i'tibaruha min haythu al-hukm, shi yasa kun ga in malamai suna bayani a wajen, bari mu ƙara shi gaban. Yace in malamai suna bayani sai dai ka sara musu ba. Yace kun ga hukuncin fitowar wata nan da can da can da can daban, amma hukuncin kuma hukuncin da za a ɗaura wa ganin watan daban. Ya ce dole a samu saɓani, yau wata ta fito gari kaza, ƙasa kaza ba ta fita a ƙasa kaza ba. Ya ce wannan za a samu. Ya ce amma lura da hukuncin da ake ɗaura musu, ya ce to wannan yake cewa Fa huwa mahallu ikhtilaf bain al-ulama, ya ce wannan mahalli ne saɓani tsakanin malamai. Yace wallazi yadhharu li, ya ce abin da ni yafi bayyana mun duba yadda malam ke magana da tawazu jama'a, anna ikhtilafaha la yu'athir, sassaɓanin fitowar wata ya ce baya wani tasiri. Wa annal wajib, abin da yake wajibi, huwa al'amalu bi ru'yatil hilal, shine aiki da ganin watan, sauman, ta wajen ɗaukan azumi, wa iftaran, da aji azumi, wa tadhiyatan, da babban sallah, mata thabatat ru'yatuhu thubutan shar'iyya fi ayi baladin ma. Duk lokacin da, muna fahimta, aka ga watan a kowace ƙasa gani na shari'a, muna fahimta, shi yasa mai mala yake nana ta gani na shari'a, ganin da aka tabbatar da gani ta hanyar adili, sannan shugaban ya sanar, dole ne a yi amfani da wannan hukuncin. Yake cewa li umumin ahadith al'amma kama taqaddam, saboda hadisan da suka zo waɗanda suke am ne kamar yadda ya gabata. Wa huwa qawlu jam'un kathirun min ahli al-ilmi, ya ce wannan magana ce ta malamai da yawa. Wa haythu qila bi'tibar ikhtilaf al-matali fa zahir annahu la yaqau bi akthar min yawmin. Yace musamman ma idan ka duba sabanin na ganin watan baya wuce kwana ɗaya. Wala yajuzu lil muslim, ya ce kuma gashi bai halatta ga musulmi ba an yasuma aqal min 29 yawman, ya azumi kasa da kwanaki 29, bai halatta ga musulmi ba. Li'anna ash-shahra fi ash-shar' al-mutahhar, domin wata a shari'ar musulunci la yanqusu an 29 yawman, ba zai taba kasa da kwanaki 29 ba, wala yazidu an 30 yawman, kuma ba zai ƙara akan kwanaki 30 ba. Wa idza qulna bi'tibari ikhtilaf al-mata'il fi al-hukm aw lam naqul bihi, fa adh-dhahir anna al-hukm fi Ramadan wal adha sawa. Yace ko mun ce da saɓani ko mun ce da sabanin ba, hukunci dai na abin da ya shafi azumi ko kuma idi na fitr da idi na adha, ya ce hukuncin ɗaya ne. Wala farqa bainahuma fi ma a'lamuhu min ash-shar'. Yace wallahi a iya abin da na sani na shari'a, ce ban sani ba, ban san abin da yake bambanci tsakanin su ba. Muna fahimta jama'a? To kun ji inda ra'ayi na yake karkata. Yau Saudiya da zace ta ga wata ko mu sani, to gaskiya ganin watan Saudiya da zance mu. Kuma su ma Saudiya da za a sanar da su cewa an ga wata ta hanyar shari'a a ƙasa kaza, to ya lazumce su mene su ɗauka. Domin dole a samu saɓanin nan. Dole dama ai akwai, kamar yadda na gaya muku, saɓani ganin wata, saɓanin fitowar rana, saɓanin kaza, dole a samu a duniya. But amma wannan ibadan da ƙasa kaza sun sanar, aka tabbatar da cewa sun sanar ta hanyar shari'a, to dole a ɗauka gaskiya. Shi yasa akwai lokacin da aka taɓa samun irin wannan saɓanin, hatta a Zariya jama'a da Kano, wasu malamai kawai suka sa ɗalibansu aka je aka yi idi. Haka ne matsalar da aka samu, Saudiya ta sanar, shi kuma sarkin musulmi ce ba zai sanar ba. Suka ce ina, aitin ta sanar dole abi su za su kawai. Kuma haka aka yi, ba za ta manta da shekarar ba. To annan kun ga in muka koma fatawar Imamul Qurtubi, ya ce limamin ku ya daura ku akan wancan ko bai daura ku akan wancan ba, la tajuzu mukhalafatu, la tajuzu mukhalafatu, ya ce bai halatta saba mishi ba. To amma ai ce mun karanta magana Imam Malik ko da yake cewa da limamin ko shugaban ku zai ce yau ɗin nan shi zai yi amfani da hisabi ne kadai, ilmin tanjim, ya ce la yuttaba, la yuqtada bihi wa la yuttaba, haka ya ce, ce ba za ku koyi da shi ba, ba ma za ku yi la'akari da shi ba, ku saba mishi, ku je ku yi abin da ya dace. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To kun ga wannan jawabin. To saboda yadda na ga yanayin garin, muna fahimta jama'a? Na'am, hadarin tafiya zai yi.
Ko da yake ba shafi
Yace walakin hunaka mas'alatu muhimma waqi'atun wa hiya ma idza thabata al-hilal fi al-Hijaz laylat al-ithnain mathalan.
ولم يثبت في السودان إلا ليلة الثلاثاء، ولم تعمل محكمة ko hukumatu Sudan bima thabata fil Hijaz. Yace to misali a Saudiya a ce an ga wata a yaushe? Daren Litinin. Muna fahimta jama'a? Sai kasance a Sudan ba a gani ba sai daren Talata. Hukumar ƙasar Sudan, walam ta'mal hukumatu Sudan bima thabata fil Hijaz, hukumar ƙasar Sudan sai ta ce ita bata yadda da ganin watan Saudiya ba, ta amfani da ganin watan ta ne. To ya za a yi?
Za a saba mishi.
Na?
Za a saba mishi.
Zai amini?
Za a saba mishi.
Za a sallama wani?
Za a saba mai.
A wani kayi sauri. To wani kuji abin da Bin Baz zai ce. Shi yasa wallahi jama'a, kun ga malaman na Saudiya, wallahi suna da tawazu. Fatawa idan wani zai ansa maka, sai sun yi gangamin malamai sun tattauna tukunna. Kuma misali matsala kafin a fidda, yanzu misali da ake cewa lajnatul da'ima ko lajnatul fatwa, wannan lajna ɗin fa idan aka tashi suna ba masail na addini mahimmanci ne ba kaɗan ba. A Najeriya ne yanzu a kira ka taro, yanzu a yi maka tambaya, yanzu a yi so ka ba da ansa, yanzu a sajjala a watsa wa duniya cewa ga abin da aka yi haɗu a kai. Idan suka fitar da topic misali na tattaunawa, za a bi dukkanin malamai membobi na wannan lajina ɗin, muna fahimta, a ba su topics, a ba su wata 6 su je su yi research. In suka je suka yi research akan wannan, sai a dawo. Idan su 20 ne, kowanne sai a raba mishi ga matsayin wane, ga matsayin wane, ga abu research ɗin wane, ga research ɗin wane. Kun ga kowa zai tashi da research guda nawa? 20. Sai a ce ka je ka ƙara bincike, sannan ka ƙara zuwa wanda wani research ɗin. Sai a je sai a ƙara bincike, sai a ƙara zuwa da wani research ɗin, har a zo a tattara maganan su waje guda. In an samu malamin da ya saba a ciki, sai a ce ga abin da lajina ta tsayar a waje kaza, sai dai malam wani shi ga abin da yake gani. Kuma inda suke martaba ilimi kenan. Amma a Najeriya, good, yanzu yanzu a yi a ƙare kawai. Allah ya zaba dace. Malam kita fa ma za yaf'alu fi Sudan man fi Sudan? Sai ce to waɗanda suke Sudan ya za su yi? Minal muslimina, na daga cikin musulmansu. Hal yutabi hukumatahu, zai bi hukumar ƙasan shi ne? Aw ya'tamid ma thabata fil Hijaz, ko zai yi aiki da abin da ya tabbata a Hijaz ne, Makka da Madina? To barku ji abin da Bin Baz ce: hadihi mas'alatun azimatun. Bin Baz da kanshi ba, watin idan wani ne a cikin mu, na rantse da Allah, baka tambaye shi ba, carar zai kama sosai. Haka sahabbai suke gudun tambayoyi jama'a da fatawoyi. Sahabban Annabi haka suke gudun fatawoyi. Wane ya bada fatawa, sai ka ji in an tambaye shi ce wane na nan, ba shi ansa, wane na nan, wane ya ansa, wane ya mika. Ba za a gushe ba har sai tambayin ta dawo kan wanda aka yi ta. Sahabban Annabi kowa yana jin tsoron bada fatawa. To yanzu ku duba Bin Baz dai, yana da iko ya bin ƙirji ce ni na ce ku yi kaza, amma ga abin da ce hadhihi mas'alatun azimatun, ce wannan mas'ala ce jibgegiya. Wa qad warada ala anna fiha as'ila min ba'd al-bilad al-mujawara wa tadhakarat fiha ma'a jama'atin min al-ulama. Yake cewa wannan mas'alar qad warada fiha as'ila, ce tambayoyi da yawa sun zo a kanta, min ba'd al-bilad al-mujawara, yace daga wasu ƙasashe waɗanda suke makotaka, wa tadhakarat fiha, da kuma tuni akai, ma'a jama'atin min al-ulama, kuma ana ta muzakara, afwan, ana ta muzakara tsakankanin jama'an malamai. Haka ake fa consultation. Wa ila hini tarikh, Malam ya ce har yau din nake ba ku ansan nan, lam yatma'inna alqalbu ila al-hukm fiha. Yace wallahi har yanzu ba mu samu cikakkiyar ansa wadda za mu bayar akan wannan ba. Wa as'alullah an yamunna alaina, muna roƙon Allah madaukin sarki ya mana baiwa, wa alaikum bit tawfiqi, da ku kuma yi mana gamin katar, li ma'rifati al-haqqi, musan gaskiya, wa ittiba'ihi, mu gaskiya, wala siyama mawadi'a ikhtilaf wal ishtibah. Yace musamman ma wajajen da ake samun saɓani da abubuwa da suke kamanceceniya da juna irin wannan, wane ci kaza, wane ci kaza, kuma kowa yana dalilin da ya riƙe. Yace muna roƙon Allah dai, Allahumma sallim sallim. Wala mani'a min muraja'atikum lana. Yace ba abin da ya hana ku nan gaba ku dawo ku ƙara tuntuɓan mu fi hadhihi al-mas'ala, a wannan mas'alan, bi khususiha fi waqtin akhar, a wani lokaci daban. Kun ga a lokacin bai ba da amsan ba. Allah ya gafarta wa malamai. Ya ba da amsan daga baya, wanda a karatu mu na gobe insha Allah ta'ala sai mu bayyana amsan shi. Muna fahimta jama'a? Ya amma dai kun ji gaskiya tsakani da Allah, idan ƙasa wadda ta ga wata gani na shari'a ta tabbata cewa an ga wata, wallahi ɗauka ya kamata a yi. Muna fahimta jama'a? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Da wannan muke cewa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.